Abinda gwamnati ke yanzu shine, bayan jajantawa, shine muna kira ga jama'a da Allah a bar ɗaukar doka ga hannu. In an samu matsala, a je a gaya ma jami'an tsaro, a gaya ma sarakuna, sai a san me ya kamata a ɗauki. Na sauran nan da muke samu, bai kamata a koma baya ba, ba ma kamar zai da siyasa ta taho, wanda duk abin da ya faru waɗanda ba su ci gaban ƙasar sai su mai da shakar siyasa.
Dama abin da zan ce maka to yanzu, ganin kai ne mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkar tsaro, ya yanayin tsaro yake, musamman a ƙananan hukumi 12 da a baya aka sha rawaitowa suna fama da wannan matsala ta har-haren 'yan bindiga?
Gaskiya sai mai Allah godiya, domin Allah ce la in shakartum la azidannakum. Kowa ya san yadda ake da da kuma yadda ake yanzu. Harkar tsaro tana inganta, in ban da ƙananan hukumi ko uku zuwa huɗu, misali Jibiya, ita Kankara, Bakori da su sassa na Faskari da Ɗan Musa. In ka lura cikin 13 nan, ai an samu sauƙi sosai. To abin da muke so mu gina akan haka, bisa ga niyyar mai girma gwamna cewa kahin ya handing over yana roƙon Allah sa ya bar Katsina fiye da ya same ta. Ka ji addu'a da yake kullum fa, yana ma Katsina fata Allah sa ya bar ta fiye da ya same ta. Ka tuna lokacin da ake kamfen na 2015, mutum nawa aka kashe a Faskari rana guda? Wajen mutum 150. Amma ban Allah da ya zo ya ɗauki matakan da za a kawo maslaha, mu bar rayuwa ta dabbobi, har Allah kai mu ga halin da muke ciki. To yanzu kuma muna samun nasarori wanda hatta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba mu abin da Katsina ke yi. So take sauran jihohi na arewa su koyi da Katsina na kawo maslaha. Su kansu Fulani da ke daji sun san ane musu adalci. Abin da gwamnati ke ce musu, ko ba haɗa kai da bara gurbi naku.
To ranka daɗe, kai ne mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan lamuran tsaro. A kwana-kwanan nan an samu koma baya inda aka samu asarar rayuka kusan 41 sakamakon kusan arangama da aka samu tsakanin 'yan bindiga da al'ummar gari waɗanda suka satan ma dabbobi. Wani hali ake ciki kawo yanzu bayan wannan asarar rayuka a gwamnatance?
Wala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko gwamna hankalin shi ya tashi, gwamnatin Katsina hankalinta ya tashi, kuma al'ummar Katsina hankalinsu ya tashi. Duk wani mutum mai imani, irin wani abin ya faru, dole hankalin shi ya tashi. Saboda haka gwamna ya ce abin da ya kamata a yi, kwamiti ya naɗa wanda zai je binciko mashi musabbabin me ya faru, me ya kai mu ga wannan halin, a ce an kashe mutane da yawan haka, waɗannan da suka kawo musu hari su wane ne, wa ya sa su? In za a yi irin wannan operation, ai haɗuwa ake da jami'an tsaro da yan vigilante. Amma ka san ita gwamnatin Katsina dama ta hana harkar sa kai. To suka taho suka zo suka kawo wannan harin, ko da an musu sata, abin da muke ce ma jama'a su guji ɗaukan makamai a hannunsu su tunkari 'yan ta'adda. In an kama hari ne, ka kare kanka, amma kai ka ɗauki ƙafa ka je can inda 'yan ta'adda suke, waye kai ka? Ga jami'an tsaro, a haɗa kai da su a je a yi waɗannan abubuwan mana. To gwamnati ba ta ji daɗin abin da ya faru ba. Mai girma gwamna yana jajanta ma waɗanda abin ya shafa, kuma yana ba jama'a Katsina ta'aziyyar shi na nuna cewa wannan abu in Allah da bai sake faruwa ba, za a ɗauki matakin da insha Allahu wannan abu zai zama kamar na ƙarshe a Katsina. Na biyu, Malam Yusuf, muna su jama'a su lura cewa ci gaban da aka samu da harkar tsaro, ai Katsina wanda take lafiya in ka haɗa abin da ke faruwa sauran makwabtan da sauran jihohi. Dalili ko saboda matakan da gwamna ke ɗauka na ganin an samu maslaha, an kawo ƙarshen wannan matsalar. Kwatsam sai muka ji wannan abun. To shi ya sanya ya sa aka kira jami'an tsaro duka, muka yi emergency meeting tare da su, muka tantamna, aka baza masu daji domin a kawo zaman lafiya, a shiga tsakani, tun da faɗa ai ba ƙarewa ba. Jami'an tsaro aka sa suka shiga daji su taddaushe ƙura, sannan aka yi recovering gawakin. Kuma bayanin da muka samu shine gawakin nan duka akwai na bandits ɗin, akwai na kuma 'yan sa kai ɗin. Amma bincike zai tantance mana bandits nawa aka kashe, su kuma 'yan sa kai nawa aka kashe.
To ganin ranka daɗe, kamar da rahotanni suka nuna yadda abin ya faru, Su waɗannan mahara sun je sun kwashi dabbobi. So mutanen ƙauyuka haka na wannan ƙananan hukumomi na Bakori, Malumfashi da Kankara suka gangan kuwa su kawo ɗauki. To kusan a nan ne suka buɗe musu wuta. Irin haka in ta faru, maharan nan suka je suka saci dabbobi, me ya kamata al'umma to su yi?
Al'umma su kai ma jami'an tsaro. Ai kasan gwamnatin Katsina ta yi doka wadda ta sa sarakuna cikin harkar tsaro, wadda ake cewa three tier security structure, wato harkar tsaro ta tafi da gidanka ta duba gari. Idan akwai abu, tun daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi, akwai matakan kai ƙara. Sarakunan suna aiki tare da jami'an tsaro, kuma ba ƙaramin hukumar da ba ta da DPO. A Malumfashi akwai area commander, akwai sansanin sojoji. Abin da ya kamata jama'a su ba jami'an tsaron nan haɗin kai, duk abin da ya faru a je a kai musu. Amma jama'a su ɗauki doka akan hannunsu, Malam Yusuf, kaga abin da ya jawo mana. Ka tafi da takobi da adda, ka tunkari ɗan ta'addar da ke da bindiga ta zamani, ya fi za a yi ta'adi ba. Abin da gwamnati ke so, jama'a su ba jami'an tsaro haɗin kai da bayanai na sirri inda 'yan ta'addan suke, abin da suke ciki da sauransu. Sannan in za a yi gangami irin wannan aje, ai sai a haɗa kai da jami'an tsaro. Su 'yan jami'an tsaro ne suna da ilimin ya ya kamata a ta yaƙi, amma duk ɗan sa kai bai da ilimin wannan. 'Yan vigilante ma da gwamnati ke amfani da su, sai da muka kai aka yi masu training na dabarun yaƙi. Ba da ka ake yin abubuwan nan ba, amma waɗannan sun tafi da ka, sun je sun ɗauka mutanen nan. Kuma in ka lura zu bayanan da ke zuwa wanda gwamnati ta sa a bincika a tantance shin ya abin yake, me ya kai su su yi wannan gangami su kai waɗannan mutanen hari. Tun da ka lura mutanen da aka kashe din, ai abin yayi wanda a ce kawai haka nan tsautsayi ne ya afka musu. Wani abu ne kamar ake cin planned operation aka yi, wanda kuma su 'yan ta'addai, tunda duk community problem ne, gwamna ya sha faɗa haka. Wani ta'addanci da muke fuskanta shi ake ce ma community banditry, kifi ce dan uwanka. To tunda duk tare suke, yasu yasu suka sami informer ɗin da ya haɗa kai da su 'yan ta'addai, kuma yana tare da waɗannan ɗin, har ta kai ga wannan matsala. To saboda haka abin da gwamnati ke yanzu shine, bayan jajantawa, shine muna kira ga jama'a da Allah a bar ɗaukar doka ga hannu. In an samu matsala, a je a gaya ma jami'an tsaro, a gaya ma sarakuna, sai a san me ya kamata a ɗauki. Na sauran nan da muke samu, bai kamata a koma baya ba, ba ma kamar zai da siyasa ta taho, wanda duk abin da ya faru waɗanda ba su ci gaban ƙasar sai su mai da shakar siyasa.
Dama abin da zan ce maka, to yanzu ganin kai ne mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkar tsaro, ya yanayin tsaro yake, musamman a ƙananan hukumomi 12 da a baya aka sha rawaitowa suna fama da wannan matsala ta har-haren 'yan bindiga?
Gaskiya sai mai Allah godiya, domin Allah ce la in shakartum la azidannakum. Kowa ya san yadda ake da da kuma yadda ake yanzu. Harkar tsaro tana inganta, in ban da ƙananan hukumomi ko uku zuwa huɗu, misali Jibiya, ita Kankara, Bakori da su sassa na Faskari da Ɗan Musa. In ka lura cikin 13 nan, ai an samu sauƙi sosai. To abin da muke so mu gina akan haka, bisa ga niyyar mai girma gwamna cewa kahin ya handing over yana roƙon Allah sa ya bar Katsina fiye da ya same ta. Ka ji addu'a da yake kullum fa, yana ma Katsina fata Allah sa ya bar ta fiye da ya same ta. Ka tuna lokacin da ake kamfen na 2015, mutum nawa aka kashe a Faskari rana guda? Wajen mutum 150. Amma ban Allah da ya zo ya ɗauki matakan da za a kawo maslaha, mu bar rayuwa ta dabbobi, har Allah kai mu ga halin da muke ciki. To yanzu kuma muna samun nasarori wanda hatta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba mu abin da Katsina ke yi. So take sauran jihohi na arewa su koyi da Katsina na kawo maslaha. Su kansu Fulani da ke daji sun san ane musu adalci. Abin da gwamnati ke ce musu, ko ba haɗa kai da bara gurbi naku, shi ma Fulatani ne, zai so ga an cuci Bafulatani? Ba zai so ba. So ke a haɗa kai a taimaka, su ba haɗa kai da bara gurbi da ke tare da su ana cuta al'umma. Shin da haka muke? Da muna cikin aminci. Wannan iftila'i ya shigo, to sai mun dawo mun gyara. Shi yasa ɗauki waɗannan matakai na doka wadda ba gwamnatin siyasa ba ko gwamnatin soja ta zo sai ta aiki da abin da gwamna ya yi na sa sarakuna cikin harkar tsaro. Ba a taɓa yin shi ba tun da aka yi 1976 local government reform sai wannan karan.
Wanda na gaya Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu karatun wannan abin take don a yi amfani da shi a arewa. Ashe ko kaga an samu nasara ko nan aka tsaya, saboda mai ita harkar tsaro abin take so a yi mata turba. In aka yi mata turba, to insha Allah na gaba sai a yi na baya samun amfaninta. Kaji halin da muke ciki yanzu, kuma muna fata jama'a za su fahimci gwamnati haka, su ba ta haɗin kai. Waɗannan abubuwan da na rayuwa da muke kamar dabbobi, to ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Abin da muke fata.